Imam, kai min kiranka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala Kubba
Illa daga turba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a tattakin 40 da ake gudanarwa a ƙasar Iraki. Insha Allah a yanzu ma mun sake haɗuwa da wata baiwar Allah da ta samu halartar wannan tattaki din. A malama, da farko menene sunan?
Sunana Fatima Zubairu Alhassan.
Na'am, daga ina kenan?
Daga Nigeria, amma ina karatu a Iran a wannan garin Hamedan.
To malama, wannan zuwan tattaki da kike yi shine na farko ko dai kin taɓa halartar wannan tattaki?
A wannan shine zuwa ta na biyu.
To a zuwanki na biyu a wannan shekara da kuma shekarun da suka wuce, wataƙila bara ne ko kuma bariya ne, ban sani ba. Wannan tattakin ya kika ga bambancinsa da wannan da kuma wanda?
A gaskiyar magana akwai bambanci, saboda shekaran bara da ya wuce na shigo nan tattaki a Iraki, gaskiya akwai bambanci da na bara da wannan na shekaran, because saboda yanayin ma al'umma, shekaran can bai kai wannan yawa ba, amma shekaran nan gaskiya an samu bambanci saboda cikan da aka yi a nan shi Karbala, gaskiya da bambanci sosai.
To a kiyasi kina ganin su mutanen da suka halarci wannan tattaki din za su kai kamar mutum nawa haka?
Gaskiya ba zan iya kiyasta ba, amma a yanayin yadda mutane mutum ke gani ya san cewa da bambanci da shekaran can da wannan shekaran.
Insha Allah mun gode, Allah saka. Allah barkatu. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi tattaki na 40 da ake gabatarwa a ƙasar Iraki daga Najaf zuwa Karbala. A yanzu ma mun sake haɗuwa da wata baiwar Allah wacce ta halarci wannan tattaki din. A malama, da farko menene suna?
Sunana Muflatu Muhammad Nuruddin Ahmad.
Daga ina ke?
Daga garin Lafiya.
To a malama, wannan tattaki da kika zo shine na farko ko dai kin taba zuwa dama?
Wannan ita ce tattaki ta biyu.
To ya kika ga bambancin tattaki da kika gudanar a baya da kuma wanda ake a yanzu?
To da farko dai tattaki da na bara da na bana akwai bambanci, suna da bambance-bambance da yawa na yanayin yadda an samu sauyi sosai akan na baya. Na baya lokacin da aka zo, da yake shine zuwa ta na farko, an ga dai abubuwa da yawa, amma dai a wannan da aka dawo an samu sauyi sosai na wajen like karɓar yadda ake karɓan baki da dai sauransu.
To ya kuke mu'amala da mutanen Iraki duk da cewa ku baƙaƙe ne, ga su su kuma farare, ya suka ɗauke ku?
Gaskiya suna da karamci, mutane ne masu karamci, ba su ɗauka da bambanci ba, tunda suna ce mana dukan mu bakin Aba Abdullah ne, mun zo saboda shi ne, don haka suna mana hidima kamar a gidanmu muke.
Insha Allah, wani kira kike ga waɗanda ba su samu halartar wannan tattaki ba?
To ina kira gare su, ina kuma musu tawassuli da takawar da na yi, Allah Ubangiji ya kawo su zuwa wajen Aba Abdullahi ya cika musu dukkan burukansu.
Masha Allah, mun gode Allah.
Imam, kai min kiranka kiranye Husaina, nima in shiga jirgin waliyai Husaina, in je Karbala Kubba
Illa daga turba.